Kashi na 20. Washe gari duk da ta sake tashi da zazzaɓi, tana idar da sallar asuba ta haɗa kayanta da suka rage. Dan tun dare ta tattare wasu. Tambayar duniya Aisha ta mata akan me take haɗa kaya, ba tanka mata ba. Har Aishan ta ji haushi, ta yi shiru, ta mayi kwanciyarta, ta juya mata baya. Ko da ta ji ƙarar jan akwati da fitarta, bata motsa ba, ta mayi kamar ta barci ne. Ta ji daɗin ganin babu alamar wani ya tashi a gidan. Ko mai gadi ma sai da ta ƙwanƙwasa masa ƙofar ɗaki ya fito ya buɗe mata da mamakin ganinta da kaya. Sai dai yadda ta kicin kicin da fuska bai ba shi damar mata tambayar da ke a ransa ba. Duk da nauyin akwatin nata, ga wata jikkar da ta ratayo, haka ta ta jansa har titi. Hijab ɗin Aisha ne har ƙasa jikinta saboda da kayan barci ta fito. Sai da ta iso har babban titi ta samu napep. Allah ya so ta ma babu nisa zuwa titin. Kai tsaye ta faɗa masa anguwar da zai kai ta. Ya faɗa mata kuɗin, ta ce su je kawai. Sanda suka iso gidan ba kowa ma ya tashi ba, musamman yara da ke hutawa saboda cikin hutu ake. Da mamaki mom ke dubanta, ta tura baki gaba da faɗin, "Mom, ba ni 200 zan ba ma mai gadi a wajensa na amsa na bama mai napep." Komai mom bata ce mata ba, ta miƙa mata 500. Fita ta ta kama baba mai gadi, amma sai ya maki amsa. Dawowa ta ta bama mom kuɗin tare da faɗawa saman three-seater ta kwanta. Mom da yana bin ta da kallo, "Lafiya da kaya da sassafen nan?" "Ni mom na gaji da zama. Dama zama gidan can Allah. Kawai na taho ne ni tun da yayin ya dawo ai." Kawai mom ta faɗa ta ɗauke kanta. A nan kuwa barci ne ma ya ɗauke ta take a wajen. Dan jiya ma kasa barcin kirki tai. Haka kawai ta dinga mafarkin abin da ta gani saboda ta saka abin a ranta, har da amai ta kusan sau uku a daren jiya. Dan ƙyanƙyami abin ya dinga bata. Tunda take ba taɓa ganin halittar namiji ba a rayuwarta, ko da a hoton ma, saboda tsayin daka na tarbiyyar iyayenta a kanta, duk da ko ta tashi ne a wani yanki da ya sha bamban da nata. Hatta wayarta tana da matakan tsaro kashi-kashi da idon iyayenta ke a kai saboda a koda yaushe, saboda ba ta kariya daga faɗawa tarkon musibar zamani na gane-gane da ke zama silar watsa tarbiyyar yaranmu da yawa a wannan zamanin ta hanyar waya. Ganin barcin nata zai yi nauyi, mom ta ce ta tashi ta koma ciki. Ba ta yi musu ba, ta miƙe ta shige ciki ta kwanta. Barcin da ya gagare ta a daren jiya shi ta samu damar ramawa, don bata farka ba sai kusan 12:30. Wanka ta fara yi da alwala ta yi sallah, ganin wan yayi, sannan ta fito don hayaniyar su Fawaz da ke ɗaukar hankalinta. Sai ƙarfe 10 da wani abu Faduwa ta baro sashen Sharif. Dan tun a daren jiya ta lallashi abinta ya sauko, duk da dai ya ƙi sakin fuska har yanzu. Amma da yake maza su babu ta ido wani lokacin, duk da tsuke-tsuken fuskar tasa, hakan bai hana shi ya biye mata ba, ya sake murje ta son ransa a daren da safiya ma. Duk kewar kwanakin da suka yi ba tare da juna ba, sai da ya fanshe kayansa da fatan Allah ya sa ya samar da madadin abin da ya rasa na tayin cikinsa. A gefe kuma magungunan mata da ta sha su mama suka ɗura mata, su ma ne suka sake susutar da shi, ya kasa kauda mata ido. Ta samu mai aikinta har ta kammala gyara ko'ina. Almajirin ma da ke zuwa ya share tsakar gidan har yayi ya gama abinsa ya tafi. Dama da sassafe yake zuwa shi. Dan motsin da ta ji a kicin ya saka ta leƙawa. Mai aiki ce ke ta gyaran kicin ɗin. Cikin girmamawa ta gaishe ta, ta amsa mata sama-sama da tambayar ta me ta musu na kalaci. "Hajiya, ai baki faɗi ko me za a yi ba, shi yasa sai na dafa shayi kawai na soya kwai." Tsaki ta ja da buɗe kular da kwan ke ciki, sai kuma ta jiyo tana kallon mai aiki. "Wannan ai shirme ne, Salmat ba zai ci kwai kawai ba. Ita Aisha yau wani sabon salo ne yana ta fitowa ku yi breakfast ɗin tare?" "Wallahi Hajiya ban sani ba, ba dai ta fito ba har yanzu. Ita ma waccan ɗin yau ban ga fitowar ta ba." Ɗan tsaki ta ja ta wuce store, ta kwala mata kira, da sauri ta same ta. "Ki soya Irish, kuma ban san shirme, kar ki cika masa gishiri. Sai ki ɗumama farfesun jiya da bai ci ba, zan je na yi wanka." "To Hajiya." Fita ta ba tare da ta tanka mata ba, ita ko ta bi ta da harara, tana ƙunƙuni, duk da kuwa ta girma Faɗuwa nesa ba kusa ba. Shigewarta babu jimawa Aisha ta fito. Kicin ta nufa kan ta tsaye, mamakin da gaske Anam ta wuce gida na cinta. Da yanzu ta yi kiran wayar ta, Husna ta ɗaga, ta ce barci take yi. Suka gaisa da iya cikin girmama juna. "Maman Abu, yau tun duk mun makara kenan, ba a yi breakfast da wuri ba ko?" "A'a, tun ɗazun na dafa shayi aka soya kwai, amma Hajiya ta ce a sauya, Alhaji ba zai ci ba." Cikin ɗan waro ido waje Aisha ta ce, "Kina nufin yayi bai karya ba har yanzu? 11 saura fa."
I, ai yanzu Hajiyar ta dawo daga wajen sama. Lalle ma Anti Badawa. Shine ita ba za ta zauna ta haɗa masa ba kuma ta bar miki? Na kula har yanzu bata gama sanin wane ne yaya ba. Mama Aba dai bata ce komai ba, dan ita kanta yau ta jinjina wautar Faɗuwa ɗin. Duk da dai tun jiya take mamaki akan duk abin da ya faru. A yanda ta santa da soyayyar Sharif tun suna gida, bata zaton za ta zo gidan aure ta sakaci haka ba. Tunda dai komai na mace Faɗuwa ta iya, sannan kuma mahaifiyarsu Gwaggo Halima bata sakaci ba gaskiya, musamman ma akan Faɗuwa da ta kasance mace babba. Fatan dai ba raye-raye a wayar nan da ke ɗauke mata hankali ta zo ta ci gaba da yi a nan ɗin ba. Don tara ƙawayen da ta saba tun a can, ta ga har a nan kullum cikin zarya suke. Da taimakon Aisha aikin ya kammala yadda ta san Sharif zai ci a kwanciyar hankali, suka ɗiba nasu, ta shirya na Sharif ɗin da Faɗuwa. Tana ƙoƙarin fita Faɗuwa ta fito cikin kwalliya sai zaɓa ƙanshi take yi. Gaishe ta Aisha ta amsa cikin raba hankalinta biyu tana buɗe abincin. Da murmushi ta kalli Aisha, Aisha ta mada mata ba tare da ta ce komai ba. Aisha, Allah ya kai ni ran auren ki Shatu. Dama ina ta zulumi na kai abincin nan ya gane ba ni ce na yi ba. Ita dai Aisha dariya ta kawai. Faɗuwa za ta ɗauka tire ta amsa da cewa bari na ɗauka sai na gaishe sa daga nan. A tare suka nufi sashen nasa, sun same sa a falo zaune yana waya. Aisha da ta san bai cika damuwa da zaman dining cin abinci ba, sai ta dire tire ɗin saman center table. Faduwa kawai gefensa ta kai zaune, don haka ya ɗan kalle ta idanu ƙasa-ƙasa, don kwalliya na ɗaukar hankalinsa matuƙa ga mace. Faduwa ko gwana ce wajen iya tsarawa nan ɓangaren kam ta ciri tuta, don ba ta jin ganda kamar girki da sauran ayyuka da latsawa ke hana ta nutsuwar yin su yanda ya dace. Ya ajiye wayar da ya kammala yana kallon ta da kyau, sai kuma ya ɗauke kansa ya maida ga Aisha da ke gaishe sa. Kin tashi lafiya? Lafiya lau yaya, ya gajiyar tafiya? Alhamdulillah. Ya faɗa a taƙaice har ta yunƙura ta tashi, ya dakatar da ita. Ko har kun karya ne? Yanzu zan je na karya yaya. Dan jim yayi kamar ba zai ce komai ba, dan har ya ɗauke idonsa a kanta, sai kuma ya sake juyowa. Har yanzu tana kwance ne? Ta fahimci Anam yake nufi, don haka ta girgiza kanta. Tun da ta tashi ta wuce gida. Faduwa da sai yanzu ta saka masa baki, ta ce gida kuma? Rijiyar zaki wai? Iya anti, tana idar da sallar asuba kusan 6:30. Na mazata da wasa take yi. Na share ta sai da na tashi na ga da gaske ta tafi, shine na kira ta Husna ta ce min tana ma barci. Daɗi ne ya sauka har cikin ƙasan zuciyar Faduwa. Ko banza shirin ta na jiya ya yi aiki. Tunda Anam ta bar mata gida akan gaba. Amma saboda mazuran da ya jiya sai ta nuna rashin jin daɗin ta a yanzu. Har hakan ya ba ma Aisha mamaki. Dan ta san dai ba shiri suke da Anam ba. Zaman nan da aka yi tare dan ya zama dole ne kawai. Shi ko mai gayya komai bai ce ba, sai ma umarni ya bata akan ta tashi ta bashi abinci. Cikin shauƙin farin cikin tafiyar Anam ta miƙe ta fara haɗa masa tin. Aisha kuma ta miƙe ta fice ta basu waje. Kusa ita ce ma ta basu abincin a baki tana zuba masa hirar wahalar da ta ci lokacin da ta samu miscarriage. A ransa yana jin rashin daɗin rasa ɗan tayensa, amma ya bar ma Allah tunda dama shi ne ya bashi ba da wayansa ba. A fuska kam tausayinta ne sosai, sai dai bai ce komai ba. Rashin maganar tasa yasa ta sake yarda da maganar su Sima. Lallai da gaske baya buƙatar cikin a yanzu dama. Ta gode ma Allah da ta farga da wuri ta ɗauka mataki, gashi yanzu farin cikin da ke neman kubce mata na dawowa gare ta. Ba su fi awa ɗaya da yin breakfast ɗin ba ya miƙe ya shiga bedroom. Babu jimawa ya fito cikin shirin fita. Kallonsa take da mamaki, Salmat ba dai fita ba ko?
Ba su fi awa ɗaya da yin breakfast ba. Kallonsa take da mamaki, Salmat ba dai fita ba ko? Iya kamar bai ji ta ba, ya kai zaune da ɗaukar wayarsa ɗaya. Da na dannansa ya kai kunne alamar kira. Hakan ya sa ta yin shiru tana kallonsa har ya kammala. Sake dubansa ta yi a shagwaɓe, don Allah Salmat fita za ka yi wai? Wayar da ya gama ya ajiye gefensa ba tare da ya kalle ta ba, ya ba ta amsa. Dama mun yi da ke ba zan fita ba. Baki ta tura da dawowa kusa da shi, ta zauna ta narke masa a jiki. Za ta fara shagwaɓa sallamar Khalil ta dakatar da ita. Kai tsaye ba shi umarnin ya shigo. Maimakon ta tashi a jikin nasa sai ta sake narkewa har Khalil ya shigo. Kallo ɗaya masa ya ɗauke kansa tunda in dai taɓara Faduwa ce ba yau ya fara gani ba. Sharif da ya fahimta ba ta da alamar tashi ɗin. Ya dube ta yana ɗan tsuke fuska. Gyara mana. Baki ta ƙara tura masa sai kuma ta tashi fuska a murtuke ta bar falon ko amsa gaisuwar Khalil ba ta yi ba. Dan har yanzu haushinsa na jiya na ranta. Ya mata addu'ar kishiya. Bai bi ta kanta ba shi dai kawai ya gaida yayansa ne. Suka miƙe a tare suka fice dan motar Khalil ɗin ya amso wajen wanki da kai tun sassafe.
Khalil ne ke driving ɗin, yana gefensa suna hira da gaba ɗaya ma akan kamfani ne. Sai ɗaya da ta shafi zamansa a gidansa, wanda duk shine ke masa tambaya akan wasu abubuwa. Sun fara shiga sashen Daddy, inda suka sami iyayen nasu uku zaune suna shan fira. Dan in har Abi na gari, to ba za ka taɓa raba su ba, sai dai in sun fita aiki. Yau kuma babu aikin, shi yasa har breakfast tare suka yi. Bayan ya gaishe su, su duka suke masa fatan alkhairi akan abin da ya je yayo cikin kulawa. Ya ji daɗin addu'o'in iyayen nasa, don su duka yana matuƙar jin su a ransa. Ya ɗan jima a nan tare da su suna hira har Khalil ya fice ya bar su. Sai da aka kira sallar zuhur suka fito suka nufi masallaci. A lokacin Anam na can cike da farin ciki don bata jima da tashi a barci ba, Fawaz ke sanar mata su mami sun zo. Da farko bata yarda ba, su Husna har da Mom na ta mata dariya. Ganin haka yasa ta miƙe ta nufi gidansu. Tun a gate mai gadi ya sanar mata, aiko da gudu ta shiga tana kwala kiran mami. Abi! A lokacin Abi na can tare da su Sharif za su je masallaci. Bayan haidar da sallah, ko da ya shigo gidan, sashin Mom ya fara shiga. Suka gaisa har da ƙannensa, sannan ya shiga wajen Anti Amarya. Daga can sai sashin Gwaggo da ta tsare, sai ci burabusko da ta dafa. Bai ci ba, amma ya ce ta saka masa a kula, zai je da shi gida ya ci. Ta ji daɗin hakan har cikin ranta. Ya fito yana murmushin tsokanarsa da take yi. Sashen momin sai nufa, inda a nan ne ya zauna suka sha hirarsu har take kawo masa ƙarar Mahir da ya biris kamar ba shirin aurensa ake ba. Haƙuri ya bata da tabbatar mata zai kira Mahir ɗin a satin nan, zai taho gida insha Allah. Ta ji daɗin hakan har a ranta. Ya mata sallama akan zai je gida, sai zuwa dare sai ya sake dawowa.
Daga nan gidan sa Anam ya shiga, inda ya same ta na niƙe da mami da Abi tana zuba surutu tana cin abinci. Su ko sun biye mata sai dariya suke cike da farin cikin kasancewa da abarsu. Shigowarsa bai sa ta daina surutun ta ba, sai dai ta ƙi yarda ta kalle sa ko sau ɗaya. Dan tunda ta ji sallamarsa ta gefe da kanta. Shi ma kallo guda ya mata ya ɗauke kansa, ya mai da hankalinsa ga su Abi. Tayin abinci mami ta masa, babu musu ya ce zai ci. Kasa haƙuri Anam ta sai da ta kalle sa. Ya wulla mata rara, ta tura masa baki da ƙyaƙƙyafta idanu. Fuska ya sake tsukewa cike da gargaɗi a gare ta, ta taɓe baki. Duk abin da suke Abi na lura da su, sai dai yayi kamar ma baya gani har mami ta dawo da abincin. Mace ce da san bata da son jiki. Yau da safe suka iso ƙasar, amma bata zauna jiran wani ba ya ba su abincin rana ba. Bayan na safe da suka samu mom ta shirya masu. Ta girkin ta ko don farin cikin Anam, dan abin da ta fi so ne ta girka. Abincin ya fara ci a natse suna hirar China da su mami. Ita ko ta daina hira tana cin abincinta a shirrice tana sauraron su. Sai dai sai balla ma Sharif harara take ta gefen ido. Sai da aka kira al'asar suka fita da Abi masallaci. Daga can ya wuce gida don tun ɗazu yake ganin kiran Fadwa na shigo masa, ya ƙi ya ɗaga. Sai ma wayar da ya sa a cikin silent.
Ita ma Aisha a ranar ta dawo gida da dare, shine ma ya kawo ta tare da Fadwa. Anam na jin sanda suka shigo gaida mami, ta makale a ɗaki har suka fita bata leƙo ba. Washe gari mom ta zo da mai gyaran jiki, ba Hajiyan bace za ta yi mata da kanta. Ma'aikatanta ne, amma saboda mom ta yi alkawarin shigowa kullum a yi a gabanta insha Allah. Ita dai Anam bata damu da wannan zancen gyara ba tun amsar da mom ta bata a wancan ranar. Don haka ko da suka kura ta a falo da za su yi magana ko a jikinta, ta ma nufi can cikin gida ne wajen Aisha da ke fushi da ita ta bar su. Da wannan damar su mami suka sha hirarsu, dan har jiyar Sudan ta san mami ɗin sukan haɗu idan ta shigo Najeriya. Tun daga wannan ranar aka fara ma Anam gyaran jikin mai inganci, yayin da a cikin gida ake ta shirin biki gadan-gadan. Babu wasa. Ita da Sharif sai haɗuwa ta gagara. Da zarar ta ji ya shigo gidan, za ta bar falo idan har tana zaune ne ma. To yanzu ma gyaran da ake mata babu dare ba rana yasa ba ma zaman falon take sosai ba. Saboda dokar Hajiyar Sudan, dan da Mahir ango ne dai ya iso ta kasa haƙuri sai da ta fito cike da farin ciki suka gaisa. Sai dai yanayinsa ya saka mata sanyin jiki don duk ya ɗan rame, gashi babu fara'a tattare da shi. Washe garin da Mahir ya dawo, biki na saura kwanaki 15, da daddare Sharif ya zo gidan. Ya samu iyayensa a falon Daddy. Su ne suka ce ya zo suna da magana da shi. Bai wani damu ba don duk zatonsa maganar dai bata wuce akan Mahir ba da ya kasa kwantar da hankalinsa akan auren nasa. Bayan ya gaishe su, Daddy ya fara bayani kai tsaye kamar haka. Sharif, mun kira ka nan ne a matsayinka na babba ga duk yaran gidan nan. Da farko dai akan maganar auren 'yan uwanka ne. Mahir ya same mu jiya akan yana da wadda yake so, ba wannan da ake shirin masa aure da ita ba. Sai dai mahaifiyarku ta ce ba zai aure ta ba. Asali ma ta haramta masa auren yarinyar, mun yi mun yi da shi ya ƙi ya sanar mana wace ce. Sai dai ya roƙe mu mu roƙa masa ita ta amince masa dan Allah.
To kai tsaye dai mun amsa masa wannan roƙon nasa. Sai dai mun ce ya yi haƙuri a ɗaura wannan ɗin tunda an riga an gama magana. Kar mu kasance ƙananan mutane. Mun ga rauni a tare da shi duk da bai yi jayayya da mu ba. Don haka muna so ka kasance da shi don hankalinsa ya sake kwanciya. Sai auren Aisha da shi ma aka ɗaga kamar yadda dangin ango suka buƙata. Duk da dai baka ma san.
Numfashi Sharif ya sauke a hankali, kansa a ƙasa cike da girmamawa ya ce, "Insha Allah Daddy, zan yi hakan. Ita kuma Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Duk yanda kuka yi daidai ne ai. Amin ya rabbi. Magana ta gaba kuma akan ƙanwarka ne ita ma mamana." Gabansa ne faɗi amma sai ya cije bai nuna alama ba, sai ma ruwa da ya ɗauka ya ɓalle murfinsa ya kai baki. Daddy ya ci gaba da faɗin, "Wasu dalilai sun samu yanke shawarar aurar da ita ita ma rana ɗaya da na Mahir ga wani bawan Allah da muke da tabbacin zai riƙe mana amanar ta da izinin Allah. Ita ma an gama tsaye da komai." Gaba ɗaya watso ruwan daga gumtsar har yana fesa ma Abba da ke a kusa da shi. "Subhanallahi," Abba ya faɗa yana riƙo ruwan da ke neman suɓacewa a hannun Sharif ɗin. Daddy da Abika sannan suka shiga masa don bayan fesar da ruwan tari ne mai ƙarfi ya sarƙe sa. Idanunsa da suka yi masifar kaɗawa da ja cikin ƙanƙanin lokaci ya ɗago yana kallon Daddy. Sannan Daddyn ya ƙara masa, hakan ya sa shi mai da idanun ya rusunar. Daddy ya ci gaba da faɗin, "Kar ka damu, mun yi bincike mai zurfi a kansa kafin ya yanke wannan hukuncin. Sannan muna da dalilai masu ƙarfi akan hakan. A matsayinka na babba sai ka sanya albarka a lamarin duk da ya zo a ƙurarren lokaci ko?" Kansa ya ƙara ɗagowa da ɗan haɗiyar yawu yana murmushin yaƙi. "Allah ya sanya alkhairi," ya faɗa a taƙaice yana mai da kansa ya dukar. Da amin suka amsa masa. Daga haka suka ci gaba da bayanin abin da ya sa suka kira sa. Bai bar wajen sun ba har sai kusan 10:30. Ko ina bai shiga ba dan ya san duk sun yi barci ma yanzu. Ya shiga mota jiri na kwasarsa ya bar gidan. Ranar Laraba aka saka amaryar Mahir a lalle. Ga Anam dai babu abin da ya danganta kan sai baki da suka fara cika gida. Sai a ranar Alhamis ne da safe Abi da Mami da Anti Mimi da Abba da Daddy suka zaunar da ita. Bayan gama mata nasiha suka koma lallashinta. Sai dai gaba ɗaya ba ta fahimtar wani fari ko baki a zantukan nasu. Dan da alama brain nata ta raba tafiya da kwakwalwarta wajen yin aiki. Har suka gama lallashinta taron ya tashi babu alamar numfashinta na fita daga gangar jikinta. A da kamar bata damu da auren ba, sai a kwanakin nan kuma jikinta ke mata matuƙar sanyi. Rauninta na ƙara bayyana a zahiri. Bata samu damar fashewa da kuka ba sai da Anti Mimi ta kamo ta. Suka komo ciki dan da suna a falon Abi ne. Mami dai kasa tsayawa ta, sai Anti Mimi ce ke lallashinta, amma kuka ya gagara tsayawa. Gaba ɗaya ta birkice cikin ƙanƙanin lokaci har ta kai idanunta sun fara daina gani da kyau. Hankalin su Mami ya tashi amma ba su yarda kowa ya sani ba. Wani abokin Abi amintaccen dakto ne na ido ya zo ya duba ta, ya tabbatar masu damuwa ce ta kawo hakan. Don haka ya ba su shawara a yi mata allurar bacci ta huta. Wannan shine dalilin hana yin kamun amarya a yau da aka shirya, sai dai an yi ɗan shagali duk da ba kowa ya san menene ya hana ɗin ba. A take ƙananan maganganu suka baje gidan, musamman ga su Momi. Duk da sun kasa gane kan zancen sun ji farin ciki, har Gwaggo ta kasa haƙuri sai da ta bi diddigin jin ba'asi. Jin amarya Anam ce babu lafiya sai ga ta ita da Momi da Faɗuwa wai duba Anam ɗin, lamarin zan mamaki. Suna fita kuwa suka sanya dariya. Dan dama tun jiya suke dariya da ƙananan maganar rashin kawo lefen Anam ɗin gida. A cewar su wani aure ne haka kamar auren sadaka? Duk da zancen nasu ya koma kunnen su Mami har da su Daddy ma babu wanda ya ce komai. Suna tsaka da wannan farin ciki Dr. Jamal ya kira Faɗuwa ya ce ta zo gida. Sagale ta tana kallon wayar don ya yanke kamar za ta share, sai kuma dai ganin da namba ɗin Sharif ya kira ta, ta yanke hukuncin zuwa duk da kuwa a cikin tashin hankali suke da shi a kwanakin nan. Ta dai danne ne kowa bai sani ba sai ƙawayenta su Sima da ke ƙara tunzura ta da tabbatar mata ita ce mai gaskiya. Ta san ba ma su ba, duk wanda za ta yi ma bayani dole zai bata gaskiya. Don kuwa ita dai babu abin da ta yi masa a kwanakin nan ya ɗora ma kansa wani irin baƙin rai da ya halinsa da ta sani. A gaba ɗaya satin nan baya fita aiki, kullum yana gida kwance. Da farko ta fara lallaɓa shi da son jin menene matsalarsa, sai ya dinga daka mata tsawa da faɗin kar ta dame sa. Ta shanye na farko da na biyu, a na uku takaici da ɓacin rai ya sa ta yi fushi ita ma ta share sa. Sai shekaran jiya da Dr. Jamal ya zo ya duba sa, wai ba shi da lafiya. Haka ta haɗiye ta je ta masa sannu ta kula da shi kuma. Amma hakan bai sa ya sake mata ba. Zuciyarta ta ƙara tunzura tun a jiya ta haɗo kayan tahowa nan gidan biki.
Gudun ma kar ya ƙara ɗaukar azaba ya ɗora mata, ta sanar ma Momi, ta masa magana akan za ta zo, za ta dawo nan gidan har sai an gama biki. Bata san yaya suka yi da Momin ba, ta dai kira ta ce ta taho. Ko ta je masa sallama bai tanka mata ba, sai hannu kawai ya ɗaga mata. Ita ko ta fushi ta fitowarta ta baro sa, duk da ta ga kamar bai da lafiya. Ga wata rama da ya a ƙanƙanin lokaci, amma murna Anam za ta yi aure yasa take jin dole ne ma ta zam gaba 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 a bikin nan. Ai shi yasa ta tsallake ta tafiyarta.